Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin ma tuni babban malamin namu a Sheikh Malam Al-Abba ya shigo zauren yaɗa shirin namu ya zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Karmakallahu, barka da warhaka.
To barkanmu dai, Malam Musa.
Ta sai ni Musa Zagin Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauran ba manta ba, a shirin namu da ya gabata, malam ya ne mana bayani akan rikicin ma'aurata ko matsalolin zamantakewar aure a cikin zamantakewar na zaman gida kenan aka raba kallon.
Haka dai.
Mun zo gaɓoɓi masu yawa, amma da bayani tun daga na ɗaya har zuwa wajen na 19 ne ma ko na 20 lokaci ya ci mana.
Haka.
Yau gashi aka raba kallon an sake shigowa. Insha Allah za mu ɗora. Kama kallon. Bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. To ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau kurakuran ma'aurata ya rikita ka.
Yau kurakuran ma'aurata ba kana kalla. Ka sai haka sai a hankali. Yau da gobe.
To babu laifi ai. Wato kurakuran ma'aurata ne a cikin zamantakewarsu.
haka Ƙwarai ku akar kallon.
Alhamdulillah, cikin yardar Allah mun tsaya ko mun kwana akan gaba ta 24.
Haka.
Shine kuskuren yawon dare.
Ƙwarai
Ba zai dawo gida ba sai matarsa ta yi bacci.
Sannan zai dawo. Kawai.
Ya dan ya irin tasa ya ce a sannan a tashi.
A?
A yi mar kaza, ɗauko abinci, in an yi sa'a ta ajiye abincin, ya ce bai ga toothpick ba, yana son ya yi sakace da sauransu. Ita kuma ga bacci ya riga ya yi nisa.
Ƙwarai kuwa.
Muka ce ya ji tsoron Allah ya dinga koma gida da wuri.
Ka faɗa haka.
Yi hirar dare shari'a ma bata yadda da wannan hirar bayan sallar isha ba, in dai ba hirar ta larura ba. Koma gida kawai.
Ana yin sallah.
To zama me yake malam?
Wallahi kuwa.
Allah ya sanya dare saboda a huta, Malam Musa.
Haka kuwa.
Shi kuma yana ganin ramba.
Akan titi.
Wasu suna kulob.
Eh, suna can fa.
Wasu suna majalisa.
Wallahi aikin su kenan.
Kuma na can banda musu kawai da tada jijiyar wuya, malam.
Ba abin da ake, wane ya koma jam'iyyar kaza ko wane zai tafi kaza, za a haɗe da wane.
Wato ana buga abar kenan.
Ita to ai yanzu ita kakarta ce a karɓa kallon.
Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
To alhamdulillah.
Haka.
To gaba ta 25, Malam Musa.
Wacce ce ita kan kallon?
Wadda ita ma kuskure ce. Wato kyamatar haihuwar 'ya'ya. Yana ɗaya daga cikin yanzu abin da ya zama mana ruwan dare da yake rikita gidan ma'aurata. An zo an zauna zama yayi zama. Kila ya haifi ɗa ɗaya, biyu, to sai fara bala'i da musiba.
Ta cika haihuwa.
Idan me za ta zo ta dinga haihuwa?
Haka abin yake kan kallon.
Da shekara.
Sai ta haihu.
Da shekara 2.
Sai kin zo kin haihu.
Ke ne abin da na fi so, ke ne fa 'ya'ya biyu ko uku kawai ne.
A?
Ni fa daga kan wannan shikenan.
Kenan tunanin sa.
Ko ita ma ta fara surutu. Wai ai dama ba za ta haihu ba sai ta ga ya gidan ya zauna.
A?
Shi kuma ya fara jin damuwar yaya zai yi aure yana son ya haihu.
Yana son To.
Amma babu 'ya'ya.
Ƙwarai kuwa.
Dama ai inda zai ci ribar kenan ko?
Shi ne fa ribar.
A samu 'ya'yan.
Haka.
Inda za ta ci riba kenan a samu 'ya'yan.
Ƙwarai kuwa kan kallon.
To amma sai ka ga an ƙi. Ita tana ƙi, wai gida bai zauna ba, ko kuma a'a ita yanzu ta hayayyafa, yanzu ba a kulawa da su.
Haka.
Kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To in bai kula da su ba wannan kan ya ci amana.
To.
Kuma Allah zai tambaye shi wannan amanar.
Gaskiya ne.
Me abin kyamatar 'ya'ya, Malam Musa?
Babu a ciki.
Ba a haihuwa aka haife mu.
Wallahi kuwa.
Ba a haihuwa ko ma'aurata aka haife ku?
Shi ne.
Yanzu da kuka zo shikenan, kai da kake ba za ta haihu ba, to me kake so ta yi?
To, shi ne abin tambayar da za a yi masa.
Kwalliya ka ɗauko ta kai da ita?
Ta.
Ado ce ita?
Ina fa kan kallon.
To ai ba daidai ba ne.
Yin wannan abin.
Malam ka bari ta haihu.
Shi kenan.
Babu laifi, shari'a ta yadda da tanzimin nasal.
To, me kina karon kallon?
A tsara iyali.
To, babu laifi, shari'a ta goyi
Wannan shari'a ta amince, ta yadda.
Haka.
Yanzu ta shekara 2 da haihuwa, ya ce a'a ɗan ƙara ɗaya.
To, Haka.
Ki kai ɗan shekara 3 saboda ƙarfin ke dawo.
Ƙwarai kuwa kan.
Yaran nan sai ƙwari.
Haka.
Tarbiyyar nan da za mu lura da ita, ita ma mu ɗan abin nan.
Haka fa yake.
Amma inda gizo ke sakar tahdidin nasal.
To, shi
Ya yanke ya ce to shi fa daga biyu.
Babu ƙari mace da namiji yake buƙata.
Ya kasa lura da yana iya samun matsala. In ta Allah ta kasance yanzu, ka sa akwai masu zuwa su je su ce a cire mahaifar ma gaba.
A, na matar?
Ƙarshe kuma ta Allah ta kasance shikenan ƴaƴan Allah ya karɓe su.
Ma ga yadda za
Yanzu babu su, ya za a yi, Malam Musa?
Sai dai ya ce zai ƙara aure, ita kuma ta ce bata ibe isa ba.
Ah.
To aka kallon me za a yi ko ba?
Allah kuwa ta kwaɓe kenan.
Ta kwaɓe karɓar kallon.
Kuma an yi ta fa.
A?
Eh, wallahi haka mazan nan yanzu suke lallabawa ya tai mata wani zaƙin baki, kin ga kaza kaza, kamata yaran nan namu su zamanto mu ma kin gani yanda za mu iya kula da su wane ne to wani kula.
Wallahi.
Arzikinka baya hannunka.
Baya ɗaya baya hannunsa.
Arzikinta baya hannun naku baya hannunta.
Na.
To menene naka?
Babu.
Allah ya gama mana.
To.
Yace wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku dinga kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Ai nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku din da su din ai mu ke azurta ku.
Allahu
Arzikin ku yana hannunmu. Dan haka malamai suka ce in dai akan maganar tattalin arzikin ƙasa ne. Maganar tattalin cefa ne. Suka ce ba shi da wani dalili ko na kusa ko na nesa da zai sa ka ce ka kayyade iyalin.
Babu. Babu wannan magana.
Babu. Babu dalilin da zai sa ka ce ma ka tafi kana tsara iyali ne saboda kai ci da sha. Suka ce babu wannan.
Gaskiya.
Domin arzikinka kaga ayar abin ta nuna na narzuqukum. Ku din, ku tun da ku ne masu tsoron talaucin. Shi yake tsoron talaucin. To da ku din sai Allah sai ya haɗo da ƴaƴan ma ya ce kai da su din ma.
To.
Ai da arzikin su yana hannuna.
Hannu ko akan kallon su.
Sannan idan muka duba cikin suratul Isra da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci.
Shikenan.
Kar ku kashe su, tunda a jahiliya an samu kaga akwai mai kisan na.
Gaskiya ne.
A nan ma yanzu akwai waɗanda tsoron talauci ya sa da ta ɗau cikin ya kai ce a ɓaran masa da shi.
A?
Shi zubar da shi, wallahi tallahi sai kin zubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan me? Shi ni irin wannan halin da nake ciki babu kaza kaza, a ce duk shekara biyu sai mun ci rago.
Ana cikin yanayin A?
A to ba daɗi kuka ci ba.
Wallahi daɗi ci ko akar kallon.
Malam. To sai Ubangiji a nan kuma sai ya ce na hana narzuquhum, su ɗin wannan ƴaƴan saboda hidimar da kuke ganin za ku yi musu ya sa kuke tsoron talaucin, sai Allah ya ce to ai mu muke azurta su.
Shikenan.
Sannan sai Allah ya ce wa iyyakum, to hakku ɗin ma.
Duk Allah ne ke azurta.
Eh, kaga waccan ayar ta farko ta na'am, ita sai ta nuna kai a karan kanka mai gidan da kake tsoron talauci, to wa yake azurta ka?
Allah.
Sai Allah ya ce to ƴaƴan ma.
Shine
Da aka dawo kan ɓangaren kuma a'a ƴaƴan da ake karce su saboda hidimar da za a yi musu, to sai Allah ya ce to ƴaƴan ba fa ko ke azurta su ba.
Gaskiya.
Abun ba a hannunku yake ba, abun yana hannun Ubangiji. To da su da ku dukkan mu muke azurta su.
Eh.
Dan haka inna qatlahum kana khita'an kabira.
Allah.
Kisan su kuskure ne babba, yana da girma. Dan me za ku kashe su? Laifin me suka yi muku?
Babu ɗaya.
Kawai dan kasa shi tare da ku.
To.
Bayan alhali Malam Musa da zai haƙuri fa. Wallahi malam, wannan zuriya da Allah yake ta bashi, ai ado da gata ne.
To.
Ado da gata ne. Dan haka kuma duk wani abin da za su ci su sha, kai alfarmar ƴaƴan ma sai ta sa Allah dinga buɗe masa. Sai dinga samuwa, tun daga shi Allah ya ce duka arzikin da naku da nasu a hannun, to kaga da ya fita a bashi nashi a bashi nasu.
Kwarai kuwa. Allah kenan.
To zaka fi samuwa da yawa.
Da yawa zai kan fito.
Malam.
Haka.
Kuma wai talaucin nan da ake ta magana tun fa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, talaucin nan akwai shi Malam Musa, ba
To ba yanzu ya samu asali ba.
Rikicewa tattalin arzikin ƙasa wa ya ce tun a baya ba a samu?
Ana samu.
To ba a fita ne?
Ana fita.
Fa inna mal usri yusra.
Haka.
Duk inda ka ji matsewa, garari, wahala, tsada, in Allah da Allah zai fito da mu.
An shige shi.
Ba a ce kana kallon wahala ka je ka daɗa danna kanka a cikin wahala.
Kada ai wannan.
A ba wanda ya ce. Amma sai mu kalli wai me manufar auren ne ma? Ai daga cikin manufar auren babu yaya ne ne?
Shi ne abin tambaya. Akwai aya.
Wallahu ja'ala lakum ya ce min anfusikum azwaja.
Allah.
Sai ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan. Sannan warzaqakum min at-tayyibat.
Haka.
Allah ya ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allah hum yakfurun.
Allah.
Ubangiji fa shine ya sanya muku matan nan naku daga kawunanku.
To.
Daga cikin mu.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka.
Sannan kuma ya ce sai muka sanya waɗannan mata me za su yi? Su haifi ‘ya'ya a samu jikoki.
To.
Kaji fa?
Kwarai kuwa karɓar kallon.
A samu ‘ya'ya a samu jikoki.
Haka.
To shi yanzu ya ce baya son ‘ya'ya.
Ta.
Balle ma a yi magana ma jikoki. Allah ya ce sai muka azurta ku daga daɗaɗan abubuwa, ku ci wannan mai daɗi ne, ku ci wannan mai daɗi ne, halal ne, ba muku iyaka ba, ku ci.
Kwarai kuwa.
Sai ya ce yanzu akan ƙarya za ku dinga yin imani.
Ina fa.
Kuma daga abin da Ubangiji ya ni'imta ku za ku dinga kafircewa.
Subhanallah.
Ku dinga butulcewa Ubangiji babu gaira babu dalili.
An samu matsala aka haka.
To na faɗa mana ado ne yaya.
To.
Allah ce zuyina lin nas hubbu shahawat.
Haka.
Sai ce minan nisa'i wal banina. Kai namiji, abin da Allah ya ƙawata maka ya ƙawata mana san maji, muna son mace.
Ƙwarai kuwa.
Ayi aure.
Haka.
Shine maganar.
Ne.
Sannan kuma an yi aure, zuciyan nan ta so ƴaƴa.
Shi ke nan.
Amma yanzu mun zo muna kin ƴaƴa. Kuma cikin waɗanda ke kin ƴaƴan nan zaka tarar da su sun kai su 20 a wajen babansu.
Ƙwarai kuwa, a gidansu. Wallahi kai ki.
Wasu sun kai su 30 a wajen babansu.
Haka abin yake a
Kuma alfahari yake babansu.
Eh, mu kaza ne a wajen mai.
Wallahi. Ba maula yake ya ci da su ba. Kasuwa ya tafi, aiki yayi, wahala yayi, kuma ya kula su, kuma bai sa su sun tafi sun zamanto ƴan yawon titi.
Ya je nemo. Duka a Wallahi bai sa su ba.
Suna ƙarya, suna barace-barace.
Haka.
Babu, uban nan ya tsaya. Sannan yanzu duk alfahari da yake da tarbiyyarsa, zai ce babana, babana, babana.
To.
To me ka yanzu kuma wannan kyamatar har ka zo kana rigima da matarka?
Wallahi. Sai inda ya samu.
Kuma wata tsiya wai fa matar rigimar da yake, kai dai ka san dai mace dai ba ita take kanta ciki ba, Malam Musa.
Wallahi ba ita ke kanta ba. Ƙwarai ko a karɓar.
Kwanakin baya aka kawo min ƙara. Ga wata haihuwar ta bakwai. A shida da mijin.
Haka.
A ciki na bakwai. Ya tada hankalinsa ya ce fa a tafau.
Inna lillahi.
Wannan kin sai ta barar da shi.
Ba za ta haife shi a gidansa ba.
In ba haka ba ta zaɓa.
A?
Ko ciki ko saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To saboda Allah, Malam Musa, wannan ne irin abu ne.
Wallahi mummuna abu ne wannan akan kallon. Ba sai inda ya samu shi ba.
Akwai su da yawa irin waɗannan wanda zaka ji ta yi haihuwa biyar, wata ta yi shida. Kai wata fa idan ta samu cikin, wallahi ta dinga noke-noke tana
Ɗaɗɗar, tana ɓaɓɓoye shi.
Saboda ya daina magana da ita, ya daina kula ta, ya dinga mata bala'i. Dan me yasa za ta yi ciki? To malam, kai baka san kai ne mai cikin ba?
Shi ne. Ha. In ba ya son ta yi sai ya ƙyale ta.
Idan bai kusance ta ba za ta samu, Malam Musa?
Ina akar makallau.
Ko?
Ba su samu ciki ba.
To kuma sannan maimakon duk ka zo yanzu ka dinga wannan rigimar, tunda dai shari'a ta halatta ai tsarin. To kai tsarin iyalin mana ka huta. To akwai wata matsala da ake samu.
Wacce ce ita akan
Shi ka san Ubangiji fa ba ya masa shigege, ba ya masa kankan ba. Wallahi ya khaluqu ma yasha, ya ce yana halitta abin da ya so. To zaka samu wasu wallahi suna tsarin iyalin kuma sai Allah ya ba da cikin.
A duk da wannan tsarin iyalin.
Sai ya ta faɗa wai ƙarya take yi, ba ta amfani da magana.
Ba ta shan magani. Haka ne.
In allura ce ya ce ba ta je allura ba.
Ba a yi mata ba.
To kai alga ta malam ba baka shawara ba da.
To a ba shawara kan kallon.
Ai masa allura ba da.
Shi ba? Ta dawo kansa.
Ko kuma ya je a dandake shi.
Shi ke nan.
Wallahi kaga sai a huta.
Ba ruwansa da haihuwa.
Ku daina tsangwamar mata saboda suna samun ciki. Ku daina tsangwamar mata saboda sun hayayyafa.
Haka.
Ka daina ɗaga mata hankali ka ce sai ta bar gidanka ko kuma sai ta wai in ba za ta daina haihuwa ba. Dan Allah yanzu ka je ka sai tunkiya ka ce kana son ta bai haihuwa kake so.
A
Idan akuya ce sai ya ce wanda take haihu ƴaƴa biyar iri yake nema.
Haka.
To amma ita wannan ita ce ba a neman irin.
To.
Amma alhamdulillah ka san akwai wata jiha da na taɓa zama, Malam Musa, ya karatu a can.
Eh, wacce ce ita akar kallon?
Wallahi malam su har ba da aren matansu suke wai na saboda wai su samu iri saboda ƴaƴansu tafi gona.
A haihu? Kama ta lake da akar
Ba ta gaske. Ka gani?
Haka.
Kaga wannan mu'ashara musulunci babu shi.
To.
To amma kaga shi iri yake nema.
Haka.
Saboda ƴaƴan nan akwai wani likita, Allah ji gansa daga rahama, ya mutu.
Amin ya Allah.
Wallahi aka ce masa to kai yanzu kana likita babba, amma matanka huɗu kuma kowace sai haihuwa take yi, kuma kuna ba da shawara kuna ce family planning ɗin nan, ya ce kai bala da Allah dakata. Yace so kake in hana wanda zai zo ya taimake ni fitowa?
Gaskiya. Tunda ba san wanne
Yace ƙarshen ta shi zai taimaka ba.
Ƙwarai ko.
To yanzu shine kake bani shawara yanzu in hana shi ya zo?
Ba san wanne zai taimaka ba.
To ka gani.
Haka abin yake.
Ce shi wallahi babu ruwansa. Wallahi tallahi su fito. Kuma suka yi ta fitowa.
Ras.
Eh, kuma alhamdulillah kuma ya kula da ƴaƴansa. Bai baza sun zaman to gaba gari gayya ba. Ka gani?
Subhanallah.
To a taƙaice ba daidai ba ne irin wannan tsangwama tsangwama.
To.
Bata ba kanta ba, ba kuma take ba kanta ba. Sannan kuma ta je ta yi rantsuwa. Yanzu akwai matar da take gaya mun, ta ce wallahi a gabansa take shan maganin.
Ita matar.
Wallahi amma duk da haka Malam Musa sai da ta samu cikin.
Allahu akbar, sai magani.
Kuma ya huce a kanta.
A?
Dan me dalili maimakon shi wa kansa faɗa.
Gaskiya. Wai me ya faru ne?
Sabo me kai ka?
Ta.
Ba kai ba ne, ba laifinka ba ne?
Laifinsa ne wannan.
To tun da laifinka ne, kai ka je ka ce sa dan kwankwatse ka.
Shikenan.
Saboda haka kaga shikenan an huta.
Ya daina.
Ko kuma a'a, inda allurar da za ta hana haihuwar kai ma ka ce to kai ai maka.
Shi ya ji shi ai masa. Ƙwarai ku akar makalla.
Na taɓa baka labarin wadda fa har Turai aka ɗauke ta aka kai ta.
Ita matar.
Aka je aka cire mahaifar.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ta dawo gari kuma Allah ya bata ciki.
Shi ke ai wannan iko ne wanda Ubangiji. Babu yadda zai akar makalla.
To baiwa ce.
Baiwa ce.
Kuma wallahi kyauta ce fa Malam Musa.
Ita haihuwar.
Da yawa wallahi akwai masu so sun rasa.
Suna nan.
Akwai wanda ya yarda idan duk za a karɓe kuɗin hannunsa har yanzu Allah ya bashi ko guda ɗaya ba.
Wallahi.
To kai da Allah ya baka shine har kake wannan iyaye.
Ba za a yi ba.
Kuma yanzu idan yanzu ta Allah ta kasance yanzu aka zo da aka kwashe sannan kuma ka ce za ka fashe da kuka, wa za ka yi kuka kuma?
Gani. Babu akar makalla.
Akwai wanda fashi ya ce fashi inda shawara ake yi.
Eh, da shi.
Wallahi kuɗi ko ƴaƴa ya ce da zai ce kuɗi.
A?
Eh.
Kuɗi yake so.
Da Allah shawara wa yake yanzu ya bayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhali ya manta abin da Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
Ƙwarai kuwa. Haka Allah ya ce.
Ai da ƴaƴan da kuɗin ai adan rayuwar duniya ne.
Duka. Haka Allah.
An aka baka wannan yanzu aka baka ƴaƴa to an baka rabin adan rayuwar duniya.
Eh.
Sai ka ji da fafutukar kuma neman sauran rabi. Idan kuɗin ne suka zo to ci gaba, in Allah ya da rabi na tafi.
Su ma. Insha Allah.
Sai ka ci gaba da nema.
Haka.
Ƴaƴan nan idan yanzu kana kallon Allah ya baka ƴaƴa baka samu kuɗi ba.
Eh.
Ka jira baka sani ba waɗannan ƴaƴan wallahi ƙarshen ta su za su yi arzikin kuma.
Eh. To.
Nawa mata nawa ne suke goyon ƴaƴan da bata san ta goya shugaban ƙasa a bayanta ba?
A'a.
Bata san gwamnan Kano ta goya a bayanta ba?
Ƙwarai kuwa.
Bata san gwamnan Kaduna ta goya a bayanta ba?
Babu ɗaya.
Bata san gwamnan ina ne ba? Ko?
Duka.
Bata san wani harshakin mai kuɗi ire-iren Alhaji Aliko Dangote wataƙila shi ma ta ɗora a bayanta.
Wallahi. Ta ɗora a bayanta.
Sai ka ji can ana cewa yayi duk Afirka ba mai kuɗin.
Ba da kuɗin haka abin yake.
To kai yanzu ka zo ka yi ta masifa ka ce dan me ta kawo shi.
Sai an yanke shi.
Wasu fa kana kallo ma sai an haifi 'ya'yan sannan su san yadda za su yi wasu ba su maganin berawa su ci su mutu.
A? ‘Ya'yan nasu.
Wannan wace irin musiba ce malam.
Inna lillahi wa
Duk abin da yake tsoro shi talauci.
Shi ne kawai ba shi da wani tunani sai na talaucin cewa
Talauci. To me wannan? Talauci kanka aka fara? Talauci a kanka za a ƙare?
Wallahi ba kansa ba kallon.
Na menene? Allah ya maka kyauta ya maka baiwa sannan ka zauna kana yi mutane iya yi.
Ka ce baya so.
To sai ya zauna ya ta faɗa, ni zan sake ki, ni zan kore ki, ni wallahi ban yarda ba. Ka gani?
Haka.
Ko kuma ita din ma fa, ita ma wani lokacin ita ma fa batta da kanta da kake kallanta.
Ita ma din.
Wallahi na gaya maka in gaya maka idan yana son yayan sai ta sa shi a gaba.
Eh.
Oh, ni wallahi ba na son ragwargwabe. Oh, ni jikina ba zai zo ya abun nan ba. Wata za ta ragwargwabe. Wata ragwargwabe za ki. Yanzu waɗancan yanzu a baya za ka tarar da mace ta haifi ‘ya'ya 18 ita kaɗai fa Malam Musa.
Ita kaɗai a wannan lokacin.
Sha takwas.
Gaskiya ne akan makallau. Haka abin yake.
Kuma Allah ya raya su ras.
A duniya suna nan.
Suka zamanto abin alfahari da nunawa.
Allah.
Amma wai yau wai ita abin da take kallo a'a ita menene za ta ragwargwabe, za ta lalace.
Eh. Haka.
Hajiya kina cin abinci, kina cin maiƙo, kina cin mai kyau, kina cin daɗi.
Tsaf.
Wani ragwargwabe za ki.
Wallahi ba wani
Ai in dai ya yarda ya kula da ke ai magana ta ƙare. To ba za ta ragargaje ba. To garke da gargaje tsufa ko Allah ya biyo ki.
Gaskiya. Yana
Ba dai an haifo ki ba, ba dai kin zo duniya ba, ba dai har kin girma ba, ba dai kin yi aure ba.
Ƙwarai ko akan
To ko baki da aure wallahi sai kin tsufa. Ko baki da aure ya bata ki sai ta yamushe.
Bas.
Shekaru ne yau da gobe.
Haka.
Ana zara ana zara, zara ba zai bar dami ba.
Mm. To.
Saboda haka kawai shawara ta gaskiya ku yi haƙuri da yanda Allah ya ku.
Eh, akan makallau.
Ku gode masa da irin ni'imar da ya muku.
Shikenan.
Kyautan nan da ake yi saboda haka ku gane cewar kai sa'a fa kuka yi fa.
Eh. Allah ya baku.
Wallahi ku tambi marasa shi ku ji irin cikin damuwa da bakin cikin da suke ciki.
Suna nan a ciki akan makallau sun
Yau idan da canji ne su wallahi za su yarda cewar su a basu ko guda nawa ne. Su waɗannan da ba sa so a tsiyata su a mai da su marasa shi ɗin.
Eh. Su gani.
Ai ƙwarai kwa.
Haka akan makallau.
To amma malam kai an zo an maka wake da shinkafa.
Eh.
An cakuɗa maka. Domin ci kaga ya habu liman ya sha'u.
Duka a Haka.
Inathan.
Mm.
Wa ya habu liman ya sha'u dhukuran.
Allah.
Aw yuzawwijuhum sai ce zukuran wa inatha.
Ƙwarai ko akan makallau.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Mm.
Innahu ya ce alimun qadir fa.
Haka.
Yace yana ba da kyautan nan ko bai wannan ne ga wanda ya ga dama ya bawa.
Mm. Haka.
Wanda ya so ya ce sai ya bashi zuryan 'ya'ya mata, wani zuryan 'ya'ya maza, wani kuma a'a sai a gauraya masa.
Ƙwarai kuwa. Mm. To.
Maza da mata.
Duka a haɗa masa.
Yace kuma wasu sai ya sanya su aƙimai ne. Ba za su samu ba.
Ba abin da za su samu.
Dan haka wanda ma bai samu ba, to kar ya bakin ciki, kai ta da hankalinsa.
Eh.
Kawai ya haƙura.
Ah, ya ai wataƙila shi da za a haska masa dalilin da yasa ba a bashin ba, shi da kansa zai ce wallahi baya so.
Mm,
To yanzu ba a baki ba ko ba a baki ba, sai ya zama na cewa ɗan nan da zai zo wataƙila mugun ɗan daba zai zama to a cikin unguwa. Za ka yi alfahari da shi?
Babu.
Za ka so shi?
Babu.
Za ka ji daɗin samunsa?
Ba ɗaya a karɓar kallon.
To yanzu shi ɗin ma da ya ce shi kuma wannan a ni fa a bani ƴaƴan rasa, shi ko ba zai kula da su ba. Shi kuma wannan kaga muhimman mugun hadari ne a cikin jama'a.
Babban ma kuwa a karɓar
Yanzu kawai ya je ya auri mata huɗu, kowace gidanta daban kuma ɗakin ta ƙwaya ɗaya.
Ta.
Ruwan da za su saya saboda haka sai dai su san yadda za su sai ruwa.
Haka.
Shi fa babu abin da ya dame shi, ya kaɗa hularsa ya gaba.
Ya tafi sa bai damu ba a karɓar.
Ka gani ko ya bar wa unguwa garari da masifa.
Duka.
Da ka tare shi sai ya ce maka wai annabi ya ce ai aure hayayyafa. Sai ya alfahari, eh gaskiya ne manzo Allah ya ce mai aure mu hayayyafa.
Haka abin.
Eh, dan yafi dukkanin sauran al'ummai yawaita.
Haka.
To amma manzo Allah shi ya gaya maka ya ce ka bar ƴaƴan kai tafiyar ka, baka ba su ci ba, baka ba su sha ba, baka ba su ilimi ba, baka ba su tarbiyya ba. To in ka gan shi ka tambayo mana shi Malam Musa. Allah ko yayi bayani.
Gaskiya a karɓar kallon.
Kawai ka zo shikenan kai ta kyankyasar ƴaƴa, kai ta kyankyasar ƴaƴa, ka zuban musu a cikin unguwa shikenan.
Ba
Eh, mu mun ce maka ka haihu, amma ka kula da ƴaƴanka.
Ba su
Ka haihu, ka tsaya, ka tabbatar sun yi ilimi.
Haka a karɓar.
Ka hayayyafa, ka tsaya ka ba su ci da sha.
Shi ne.
Idan ka sauke nauyinka, in ka ce musu bari za su ji.
Za su bi.
In ka sauke nauyinka, in ka ce su yi za su yi.
Haka.
To amma kuma yanzu kai ba kai musu abin da ya dace ba. Kuma ka kama hanya ka tafi. Su kuma suka zama ɓarayin waya, suka zama ɓarayin adaidaita, suka zama masu haura suna kashe mutane a cikin gidajensu.
To kakan samu.
To na me? Kuma sannan ka ce wai kai ka fita? Eh, wai ko ka ce a'a kai wannan masifa, wannan a'a masifa, kai ka janyo kanka mala.
Yi shi ya saya da kuɗin sa.
Kawai idan ba za ka iya ba a tarbiyya malamai sun nuna ya halatta, saboda haka je kai tsarin iyali. Yawwa.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Mu ba mu rigima da tsarin iyali.
Ba haka.
Yawwa, shari'a abin da ta nuna mu akai muke. Yawwa, amma ka zo kai ganganci, ka zo kana fama rigima da matarka wai ta haihu dan me ba za ta haihu ba.
Ta yi.
Eh, kuma da ba ta haihu ba kuma ka zo ka dame ta da surutu ta ki haihuwa.
Kin ki haihuwa.
Ko ma a'a dangi su dinga yi mata gori ana gaggaya mata maganganu haka ake yi.
Ita ce ta ki haihuwa.
Ita take haihuwa, ita kai da kan haihun ko ke da kika haihun wayanki ko da baraki.
Ita ba. Ba ɗaya.
Randar da ake shawa nuna wadda bata samu ba ta je ta shawo mana.
In a ciki ake samun haihuwa.
In kasuwa ce sayarwa ake, wataƙila wallahi ta bai ƙarfin da za ta je ta saya.
Tattalin arziki ta yana da nauyi.
To kaka ni to amma ita da bata da ko sisi yanzu sai Allah ya bata.
Gashi na rige.
Kuma shine ta zauna wai take wata surutu wani wai dan me za ta samu? Ba ta samu ba.
Za ta samu.
Kuma idan muka dawo kan shi dai mu sake gaya masa kai da kake wannan masifar wani ta hayayyafa ta hayayyafa.
Eh, akar muka.
Muka ce laifinka ne da ba kusance ta ba ba ta haihun ba. Ko kuwa Alqur'ani bai gaya mana ba?
Ko ɗaya. Me ya ce akar
Mu koma mana mu kalli Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
Haka. Bai ba shi haihuwa ba.
Ka gani?
Allah.
Banda shi wai ba wai maganan ma ba.
Eh,
Ai shi samuwar haihuwar tasa ba.
Shi kansa.
Mahaifiyarsa yana da baba ne?
Ba shi da baba.
Ba Allah ne ikonsa ba?
Shi ya ikonsa da kansa Allah Ubangiji.
To Allah da kansa ya gaya mana fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya.
Allah.
Ai ruhin mu Allah ya ce sai muka tura ruhin mu.
Gaskiya ne.
Ya tura mala'ika Jibrilu.
Haka.
Saboda haka ya je cikin siffa ta dan adam kuma daidaitacce sawiya.
Allahu akbar.
Da ya je me ya gaya mata?
To.
Qala inna ma ana rasulu rabbiki.
Haka.
Ni dan aikin ubangijinki ne, sako na zo da shi. Li ahabu laki gulaman zakiya. Domin in miki baiwa in baki da wanda yake zaki mala, tsarkakakken da zan baki. Annabin Allah aka bata.
Gaskiya ne akar Allah.
Ita da kanta cewa ta qalat anna yakunu li gulamun. Ta yaya da zai kasance tare da ni walan yamsasa ni basharan?
Allah.
Bayan namiji bai taba ni ba.
Kwarai kuwa.
Gulan aku bagiya ne ko ba mazinaciya bace?
Ta.
To kaji.
Allah ya bata. Kwarai kuwa.
Ai maganar ita ce. Ya bata da miji.
Ta samu ɗa.
Kai da matarka ta samu kake wannan masifar saboda kai ne mijinta.
Shine.
Da ba kai ne mijin ba.
Ba ta
Ai ba za a samu wannan ba.
Allah ya saka mana da alkhairi akan kallahu.
Amin. Mu tsaya haka?
Na ga lokaci ya ci mana, mu tsaya haka akan makallahu.
Allah ya datar da mu.
Sai amin ya Allah, sai Allah ya kama shirin gaba sai a shigo sai mu dora.
Allah ya amince.
Amin sun amin akan makallahu. A madadin babban malamin namu Sheikh Malam Allah Abba, fatan mu Allah ya kai malam lafiya kuma ya kai malam gida lafiya kuma ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabata nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.